Jama'a, na ce da ku nake, 'ya'yan jam'iyyar APC. Ku daina, nasa doka daga yau. Babu ruwanku da 'yan rescue, ku dinga hita batunsu su ci gaba da hassada, suna jin haushin mai girma Matawalle. Wai in ba ku bar su suka yi hassada ba, so kuka yi su kumbura su fashe. Ko ba komai, yadda suke da ruwa, teloli za su amfana da su. Wurin bakin cikin su kullum sai a dinga sha masu riguna. Kun ga ko ba komai an amfana da su, in ba ta haka ba wa zai more su? Na ce kun sani ruwa ne. Ba abin da a cikin jikinsu komai ba su ci ba, su kansu suna cikin duhulul wakati. Saboda sai ka ƙoshi kake iya gano wannan abin fari ne ko baki. Wurin ƙoƙarin ɓata ma mai girma Matawalle suna, wallahi girmama shi suke, suna ƙara ɗaga martabarsa, su ba su ma sani ba. Na ce cikin mutum 900,000 da kusan 70 suna ɓangaren Matawalle, don wannan ɗan percentage ɗin siya zuwa iya jan hassada, iya ta maganganu, suna 'yan rubutu na hassada na jan haushi. Ku bar su su yi mana, in ba su yi ba ba sa jin daɗi. Shi ko Matawalle daɗa yin sama shi ke ko kallon su iya yi. Majority za ku dinga amfani da shi. Don haka mu abin da muke kira, lalle sai kun ƙyale 'yan rescue, ku ba su su ji da guda. Yawwa, suna jin haushin, suna ganin mai girma Matawalle shi ba abin da isa gaba face tsaro, su ko suna jin zahin a ce Matawalle shi i kawo tsaro a wannan jiha. Ije wancan ƙasa, ije wancan ƙasa, ba abin da yake face i samu mafita. Shi dai Zamfara, shi dai arewaci, shi dai Najeriya ta samu tsaro. Jama'a, in ba ku mai fatan alheri ba, me ya kamata ku mai? Lalle sai kun sa ma ranku abu mai kyau, sannan ku ga mai kyau. Idan ba ku yi haka ba, wallahi da matsala. Kamata i a haɗa kai ta ko ina a ci gaba da yin addu'a. Wannan 'yan kwarorin mutanen da ba sa ɓangare mai girma Matawalle, kamata yi su dukar da kai, su ci gaba da addu'a, fatan mu a dai nasara, babu wani bangaranci. Amma ku zo kuna ta wani dan wannan, kuna wannan, ba ciki na ba. Abin da muke ba ku shawara kenan. Amma dai 'ya'yan jam'iyyar APC, ku kam umarni ne, lalle sai kun ban mutanen nan sun ci gaba da zagi domin su dan rage abin da yake damun su. To ni ne dai na Corruption Comedian, tsohon dan shalish.